Bayan tashin bom a Maiduguri, Shugaba Tinubu ya bar Abuja zuwa United Kingdom. Iran na samun dala miliyan 140 kullum duk da rikicin da ake yi da Amurka. Alƙalin kotun tarayya ya fusata kan lauyan Sowore. PDP ta caccaki gwamnatin Tinubu kan harin Maiduguri. Lagos Task Force ta kare kanta kan dokokin BRT, ta zargi kafafen yada labarai. Ga cikakkun labaran tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim, daga tashar mata Asra 24 TV, gaskiyar zance. Bayan tashin bom da ya girgiza Maiduguri, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da matarsa Oluremi Tinubu sun bar Abuja zuwa ƙasar Birtaniya bisa gayyatar Sarkin Charles na uku. Za a karɓi shugaban a Windsor Castle daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Maris. Wannan ziyarar na zuwa ne a wani lokaci da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a gida. Kuma ita ce irin wannan ziyara ta farko cikin shekara 37. A ɓangaren ƙasa da ƙasa kuwa, rahotanni sun nuna cewa Iran na samun kusan dala miliyan 140 a kowace rana duk da rikicin da take yi da Amurka. Jaridar Financial Times ce ta rawaito cewa Iran na ci gaba da fitar da mai daga tashar Chak, inda aka ce tankoki da dama sun ɗauki mai tare da fitar da ganga miliyan 24 ta mashigar Hormuz. Masana sun ce wannan na nuna yadda tattalin arzikin Iran ke ci gaba da ɗaurewa duk da matsin lamba. A garin Abuja kuwa, an samu tashin hankali a kotun tarayya bayan wani alkali ya fusata matuƙa, inda ya umarci lauyan ɗan gwagwarmaya Sowore da ya durƙusa tare da yi masa barazanar tura shi gidan gyaran hali bisa zargin raina kotu. Lamarin ya jawo cece-kuce kan yadda ake tafiyar da shari'a da mutunta dokokin kotu. A nan kuma, jam'iyyar PDP ta caccaki gwamnatin Tinubu kan harin bom da ya faru a Maiduguri, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 23. Jam'iyyar ta bayyana hakan a matsayin gazawar gwamnati wajen tabbatar da tsaro, tare da kira da a ɗauki matakan gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A jihar Lagos kuwa, hukumar Task Force ta fayyace dokokin BRT tare da musanta wasu rahotanni da ke yawo a kafafen yada labarai. Shugaban hukumar ya ce wasu bayanai da aka yada ba daidai ba ne. Yana mai jaddada ƙudurinsu na tabbatar da tsaro da bin doka a cikin harkokin sufuri. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 17 ga watan Maris shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 28 ga watan Ramadanin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.